بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis ne, daren 20 ga watan Almuharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya daidai da 17 ga watan 8 shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shine kaset na 490 daidai cikin jiran gidan karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Sheikhul Allama Abu Abdurrahman Muhammad Auwal Albani Zaria kafa don cimma manufan da awasa, da fatan Allah i da nufi. A Allah shige mana gaba. Kafin nan ga tambaya kamaka wanda ya ce ya ake yin tsarki da dutse. Kawai tsarki da dutse, za a samu dutse ne mai tsarki wanda ba shi kuma ya ciɓarɓale da fitsari ko kashi ba. Sai a tsana wurin da fitsarin ke bullowa. Ina fatan fahimta. In bayan gida ne a tsaftace shi, a ga cewa wannan wajen ya tsaftata ba sauran fitsari ke ci gaba da ɗigowa, ko kuma bayan gida ne alamar babu wani ba an goge da shi. Shine kawai tsarki da hoge. Kuma daidai ke da tsarki da ruwa. In mutum ya ka ba sai ya sa ruwa ba, dole sai ya sa ruwa ba. Ana yi da duwatsu guda uku ne. Ina fatan fahimta. Sai dai in ba su isar ba ne, to wannan kuma dole mutum ya nemi hanyar da zai tsaftace wajen, shine almuhimmu. Allah samu dace. Ciyarwa ko shayarwa ke kan mace mai ciki, kuma dole ne sai in tana tsoron wahala sannan za ta ajiye azumi. To magana ciyarwa ko shayarwa ke kan ciyarwa ko shayarwa ke kan mace mai ciki, ban gane ciyarwa ko shayarwa ba. Ko dai ciyarwa ake so a ce? Ina jin ciyarwa take magana ko? Yawa. To maganar mace mai ciki al'amarinta ya danganta ne. Idan ya zama ita azumi ba zai ba, za a shiga tsananin wahala, za ta ƙuntata, wataƙila azumin da ƙyar, ko ma ta ɓarar da ciki ko kuma abu akwai tsanani, to a nan shari'a ta ba ta dama ta aje azumin. In wannan shine dalilin aje azumin, tsanani da ƙunci na cikin yasa ta aje azumi, to wannan abin da ke kanta shine ta ciyar, shine magana mafi rinjaye. Ita ce fatawar sabon manzon Allah Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar. Ina fatan fahimci wannan abun. Za ta ciyar ne, mutum ɗaya za ta ba da, ko mudunnabi guda biyu in shinkafa ne ko wani abu, abin za ta bayar kenan. Ina haka ma mai shayarwa, idan ya zama in bata shayar ɗin ba, ko kuma ta shayar da yaron ya zama za ta galabaita, shi galabaita, ya zama wannan shayarwa ce ta hana ta, da ita ma hukuncinta kenan za ta ajiye azuminta sai ta ciyar. Wannan shine zance mafi rinjaye. To amma ku lura, ba wai kawai mujarradin cikin ba, ba mujarradin shayarwa nake sa ta ajiye azumin ba, sai akwai waccan ka'ida ta shine idan akwai galabaita a ciki. Allah san fahimta.
Dan ake kawai ta kawai ta ɗau ciki watan shi uku ma ta ce ai to an ce mai ciki ma ta aje. Ina fata an fahimta. Wata ma watan shi huɗu ba ma fara riki-riki da shi ba tukuna. Ina fata an fahimta. Kawai ta kawai dan tana shayarwa za ta iya shayar da yara biyu ma ta azumin ta, amma sai ciyawa an ce a shayar, ba haka ake nufi ba. Allah samu dace. Wannan kuma tambayar da yake cewa idan mutum ya zo da an jam'in magariba da ishan haɗa sallah, shi kuma magariba kawai ya samu yayi. Ina fatan fahimta. Ko koyi tarin magariba, to magariba din zai yi, ya zo ta da an gama haɗa sallah, to magariba zai ya isha ko kuma magariba zai yi? A haƙƙin shi magariba kawai zai yi, sai ya jira isha ta yi sai yi. Dama abin da ya sa haɗawa shine haɗuwa a sallah ɗin, in an koma dawowa ta zama wahala. To kai kuma kai kaɗai ne. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah samu dace. Don ba manta ba, muna cikin bayani game da falala da kuma hukunce-hukuncen abin da shafi sallar wadha. In ba manta ba, makon da ya gabata mun karanta hadisai na Nana Aisha, Allah ƙara mata yarda, a masu yawa, ko ba haka ba? Mun zo kan hadisin Abu Zarrin Al-Ghifari, akan shi maka kwana za mu tashi in Allah yarda. Inda Imam Muslim ce qala haddathana Abdullah ibn Muhammad bin Asma ad-Dubai qala haddathana Mahdi wa huwa ibn Maimun qala haddathana Wasil maula Abi Uyayna an Yahya bin Uqayl an Yahya bin Ya'mura an Abi al-Aswad ad-Du'ali an Abi Dharr عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: يصبح على كل سلامة من أحدكم صدقة، وكل تسبيحة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تهليلة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وأمر بالمعروف صدقة، ونهي عن المنكر صدقة، ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى. Wannan hadisi mun kan tashi, amma ka za mu dan da mashin fada ne kawai. Malice hadathana Abdullah ibn Muhammad bin Asma ad-Dubai. Muhammad dan Abdullah dan Asma'u ad-Dubai ya ba mu hadisi, ya ce qala haddathana Mahdi, Malam Mahdi dan Maimun ya ba mu hadisi, qala haddathana Wasilu, Wasil ya ba mu hadisi, Maula Abi Uyayna, baramba na Abi Uyayna, an Yahya bin Uqail, daga dan Uqail, an Yahya bin Ya'mura, daga Yahya dan Ya'mura, an Abil Aswad ad-Du'ali, daga Abul Aswad ad-Du'ali, an Abi Dharr, daga Abi Dharr, an Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shi kuma ya samu daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annahu qala, manzon Allah ya ce yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Sadaqa tana wayewar gari ta zama akan kowace gaba daga cikin gaban ɗayan daga cikin ku. An fahimta? Yusbihu ai as-sadaqatu ce fa'ila, yusbihu sadaqatu ala kulli sulama min ahadikum. Sadaqa tana wai gari zama dole akan kowace gaba ta ɗaya daga cikin ku. Sai annabi ya ce to in kula muka ce gaba ɗin mutum nawa ke da shi a duniya, kowane mutum yana gaɓoɓi guda nawa a jikinsa? 360. To kaga sadaka 360 auni, kaga kaman za ta zama da tsanani. Shine sai manzon Allah yana ba wai sai ka ba da kuɗi ba, ga hanyoyi. Yace fa kullu tasbihatin sadaqa, duk faɗin subhanallah sadaka ne. Wa kullu tahmidatin sadaqa, duk faɗin alhamdulillah sadaka ne. Wa kullu tahlilatin sadaqa, duk faɗin la ilaha illallah sadaka ne. Wa kullu takbiratin sadaqa, duk faɗin Allahu akbar sadaka ne. Wa amrun bil ma'rufi sadaqa, umarni da abu mai kyau sadaka ne. Wa nahyun anil munkari sadaqa, kuma hana mummuna shi ma sadaka ne. Amma wa yujzu min zalika raka'atan, raka'o'i biyu sun wadatar daga waɗannan sadakokin gaba ɗaya. Yarka'uhuma min ad-duha, wanda mutum zai yi lokacin da a lokacin warha. Lokacin warha kuma shine ga lokacin da rana ta ɗago har zuwa gab da tezawali, tun misalin ƙarfe 7 kenan yanzu ko har zuwa ƙarfe nawa kenan, irin 11:30 ɗin nan. Duk lokaci ai 11:30 rana ba tezawali ba, ko har 12 saura kwata ma rana ba tezawali ba. To duk wannan lokaci ne da mutum zai iya sallar walha a cikinsa. Wasu ma suna ganin annabi ya ce salatul awwabina hina tarmidul fisal, ko sallan masu mai da lamari ga Allah ita ce sallar warha, shine lokacin da ƴaƴan raƙuma ke zuwa gasa jiki, lokacin da rana ta fara zafi kenan.
Irin kamar ƙarfe nawa kenan? 11, 11 da rabi din misali zuwa 12, ko ba haka ba? To Allah samu dace. To wannan ya tabbatar mana cewa sunnancin sallar warha. A ce wancan hadisi da makanta na Umma Hani da wasu kai wurin cewa a sunnatu fatihi ce. Kun fahimta? A to ga wasu hadisan sun fito sun bayyana cewa sallar walha tabbataccen abu ne. Korewa Aisha da muka yi ɗin nan makaranta a ciki, kaga to wata sani ba ne, ga wasu hadisai sun tabbata qarara yanda lafazin manzo Allah ce wa yujzu min zalika raka'atan yarka'uhuma min ad-duha. An fahimci wannan ko? Allah samu dace. Malai ke cewa qala haddathana Shayban bin Farrukha qala haddathana Abdul Warith qala haddathana Abu Tayyahi qala haddathani Abu Uthman an-Nahdi an Abi Hurairah qala awsani khalili bi thalathin bi siyami thalathati ayyamin kulli shahrin wa rak'atay ad-duha wa an utira qabla an uqada an arquda. Malai ce haddathana Shayban bin Farrukh, Malam Shayban dan Farrukh ya ba mu hadisi, qala haddathana Abdul Warith, ya ce Abdul Warith ya ba mu hadisi, qala haddathana Abu Tayyah, Abu Tayyah ya ba mu hadisi, qala haddathani Abu Uthman an-Nahdi, Abu Uthman an-Nahdi ya ba mu hadisi, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yarda, qala awsani khalili, masoyina badaɗayina ya man wasiya, sallallahu alaihi wasallama, yana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bi thalathin, wasiyar da abubuwa guda uku ya gaya mun. Ma'ana wannan wasiya ce tsakanin manzon Allah da sayyidina Abu Hurairah cewa ka kula da abubuwan nan guda uku. Na farko, bi siyami thalathati ayyamin kulli shahrin, azumin kwanaki 3 a kowane wata, not less than 3 abin na azumi. Kun gane? Amma wannan guda uku a yaushe yaushe zai su? Farkon wata ko tsakiya ko ƙarshe ko ya? An bar shi open. Wal mutlaqu baqin ala itlaqihi, tunda an bar shi a buɗe, Abu Hurairah zai iya a farkon wata, zai a tsakiyar wata, zai a kai zai a goma guda ɗaya, a goma ta biyu ɗaya, a goma ta uku ya guda ɗaya, kadda ya gaza haka. Kuma in kullu haka, man ja'a bil hasan falahu asharu amsalha, in ya ukun zai zama keman ya azumci watan kenan gaba ɗaya. To manzo Allah ya ce Abu Hurairah kula da wannan abun. Sai annabi sai malai sai Abu Hurairah yake cewa warka'atai duha, sannan annabi ya umarce ni mun wasiya da in kula da rak'o'i guda biyu na sallar warha. An fahimta? Rak'o'i guda biyu na sallar warha. To wannan bayana nufin sallar warha ƙwara biyu wace mun kanta a baya, bayanin raka'a takwas, bayan raka'a guda huɗu a tsakanin ko da biyu da huɗu da takwas suka zo, to shida tana tsakaninsu kenan. Wa an utira qabla an arquda, sannan annabi ya ce in ringa yin wutiri kafin in yi bacci. Ina fatan fahimta, shine arruqada, shine annan anna ma'ana kafin in bacci yi in samu in wutiri ina fulfuli na, saboda mai wa Abu Huraira in yi bacci ba tashi ke da mai yiwa fa. Annabi yana kallon shawara daidai da maslahar kowa ne. In kular wannan hadisi na mu karanta na magana walha walha da kaza da sai ga duk talakawa ne gal ake ba su, saboda wasiyar ta fi dacewa da su. In da alhazan birni kuma sai a ta masu wazi mene al-infaqu fi sabilillah, ko kawo dukiya a ce fi sabilillah, dan yanda ka ba kowa za ka da kai wa'azi iri ɗaya ba. Ina fatan fahimta. Da haka annabi wani lokaci ake ce wani aiki yafi kyau, sai ce jihadi fi sabilillah. Wani lokaci ya ce mene sallah a farkon lokaci, wani lokaci ya ce kaza, da gwargwadon irin mutanen da ya kalla. Kuma hadisan ba karo suke da juna ba. Tsakani da Allah sai talaka ya zo ya ce maka Allah gafarta malam, menene ya kamata in kiyaye wanda ya zo kusa da ni zuwa ga Allah? Me za ka ce mashi? Ya ringa gina masallatai? Eh, ya ringa ce da talakawa? In ka faɗa ka kaga da kai da shi, kaga ya fi kama hankali kenan, ko ba haka ba? Amma me za ka ce da shi? Eh, kula da sallah, kula da azumi, duk haɗin ka kula da sallah, ka kula azumi, ka kula da walha, ka kula na don shi bai da kayan aiki akan shi da yawa. Alhaji ne waya guda biyar ce a gaban shi, in ya ɗauki wannan waccan tana ringi, in ya aje wannan, ko ba haka ba? Shi ko wannan ba kayan kabalin na rataya, da haka yana lokacin ibadu da yawa. An fahimta? To amma yasa Dangote zo shi algafa ta malam, me ya kamata in gai ne a rayuwata ya kusanta ne zuwa ga Allah? Sai ka ce tana ya ta kiyamul laili, Ya ta nafulfuli? Kun fahimta? Me za ka ce da shi? Eh? Na farko a fidda zakka. Ina fatan fahimta. A fidda zakka yin labai. In an fidda zakka sannan a gina musulunci, a gina masallatai, ka ce da talakawa, ka ce da marayu, kai kaza, wannan lodin za a ɗora masa. Zai wani abin cikin nishaɗi. Amma in ka ce mai ƙiyamu lai raka'a 11, kar ku ta aya kowace raka kan ka karanta aya 100 a jiki. Sai ce to abin ma hada Qur'an bani ma tukuna. Ina fatan fahimta. To yallaɓai a ringa kula da nafulfuli, a ringa wallahi babu lokaci. Amma kuɗi ne fa haka zai kawai ƙyas ƙyas abawa na kaza, ƙyas abawa na kaza. Ina fatan fahimta. Idan wani murjejen ƙato zo ce maka ala gaba ta malam ya kamata in yi, shi ya zaka ce masa? Ce to ka zama sojan musulunci. Ina fatan fahimta. I zama sojan musulunci. In za a je musuluntar da maguzawa ya sa baƙin gilashi da overall. Ina fatan fahimta. Ya je yana mazure don kawai wani zo yana malam mai wa'azi, ko ba haka ba? To kowa da ake gama to hadisan kaga kenan ba karo suke ba. Ina fatan fahimci abun. Wanda zai kalla zai kalle su a matsayin masu karo. Allah shi kiyaye. Allah samu dace. To wannan siya annabi ya ce sai zai azumin shi a kowanne lokaci a cikin sa. Sallan warha kuma ya ci gaba da kula da ita a nan wajen. To a wasu malamai suke cewa a nan to me yasa Abu Hurairah ce ausani khalili bai ce ausani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba? Saboda gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah takhadhani khalilan kama takhadha Ibrahim khalilan. Yace da a ce zan ɗauki wani zama khalili nawa ya zama ɗan lele na jini da tsoka, ya ce la takhadtu Ababakar. Da wanda ya cancanci wannan martaba shine Abubakar abokina. Sai dai abota ta musulunci kawai da dangantaka. Yace amma saboda dalili shi da Allah ya ɗauke ni ya ce da ni khalil nasa, kamar da mai da Ibrahim khalil, to bai kamata wa Allah kishiya ba. To kuma nan Abu Hurairah ce ausani khalili. Ina fatan fahimta. To aka Abu Hurairah wannan da auren magana din shine a nan al-Imam Qurtubi yake ba da amsa akan wannan cewa amma Qurtubi ce wa ibadatu sai ce wa qad aba ba'du ta'inina ala Abi Huraira. Wasu cikin masu sukan Abu Huraira sun aibata Abu Huraira qaulahu fadan shi da yake cewa khalili abu soyayya masoyina fin nabi sallallahu alaihi wasallama da yake faɗa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bina ala anna nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yattakhidhu wala ahadan min al-khalqi khalilan. Gini akan cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ɗauki Abu Huraira ba ko kuma wani a cikin mutane mai da shi khalilinsa. To aka Abu Huraira da ce wannan khalilinsa ne. Wa hadha inma waqa fi qailuhu dhannan anna khalil ma'ana mukhalil. To wannan ya faru ne daga mai magana saboda ya zantan an ce khalil to yana daga cin daga mukhalala ne, shakuɗe ne wajen soyayya. Kun fahimta? Sai ce minal mukhalalati allati la takun illa min ithnaini, wanda mukhalala ba ta faruwa sai ta guda biyu, wazan mufa'ala muqatalatan, wannan yaƙi wani kenan. Ina fata qatala fulanu, in ka ce qatala fulanu me kake cewa? Wani ya yaƙi wani shi ma ya yaƙe shi kenan. Amma da ya kashe shi ne za a ce qatala fulanu. Ina fatan fahimta. Amma da ka ce qatala kenan sun abin nan ko, to masdarin sai zama kenan muqatala, ina ba qatlu ba. Ina fatan fahimta. To su sun ɗauka khalili da mukhalala ne, mukhalalatun ma'ana annabi ya ɗauki Abu Hurairah khalili, Abu Hurairah ya ɗauki manzon Allah khalili. Sai suka ɗauka suka ce to wannan in haka ne Abu Hurairah kuskure kenan. Sai mallan ce wa laysa al-amru kadhalika. Qurbi ce abun ba haka yake ba. Fa inna khalilan mithlu habib, domin ita kalmar khalil irin habib ce, masoyi. La yalzam minhu min al-mufa'alati shay, bai lazimta cewa sai an samu ɗaya aikin daga ɗaya ɓangaren. Id qad yuhabbul karihu, domin ana iya kakara san wani kuma baya son ka, ko ba haka ba ne? Sai ga wani saurayi da gari ya waye sai zo ƙofar layin su budurwar shi, ko ba haka ba? Sai ja birki yana jira ta zo ta wuce, da ya ga sai ka je ajiye zuciya. Ina fatan fahimta. In ta kai kuma sai ta mene? Ta buga tsaki kawai.
Ina fatan fahimta. In ka ce mai kazo ce na zo ganin masoyiyata ne. Yayi ƙarya? Ita tana son shi? To kaga bai lazimta dole sun zama abu guda ɗaya, ko ba haka ba? To haka na abu ce khalili ba dole sai ya zama manzon Allah ɗauke shi khalili ba, amma shi ya ɗau manzon Allah matsayin masoyi ne. Kuma duk manzon Allah masoyin mu ne, ma'ana wanda muke so ne, sallallahu alaihi wasallama. Ya kun fahimta? To kenan kaga mai suka bai cinka ba. Dama neman wajen suka ne kawai ake, amma in ba haka ba da aka karanta hadisin dukan kuma da ma ga wajen suka din. Kun fahimta? Mutane ƴan mustashriqun da ƴan bid'a da tsinannu suna so soki Abu Hurairah kullum. Akwai abubuwa kamar haka waɗanda duk makiya Allah ba su daina ba tunda suna yanzu ba su daina ba kuma akan waɗannan mutanen. Abubakar da Umar zindiƙai ba su daɗe ba tun a can suna nema sai sun musu daraja tun a da, saboda waɗannan turaku ne na addinin musulunci. Ina fatan fahimta. Abubakar da Umar turaku ne na addinin musulunci, waziran manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Da khalfi sai ce mene? Ana wa Abubakar wa Umar. Kharaj sai ce mene? Ana wa Abubakar wa Umar. Ji'tu ana wa Abubakar wa Umar. Ina fatan fahimta. In ya zo neman sha sai ce me mutane ko ce, sai ko ce kaza. In Abubakar bai magana ba sai ya kalle shi, har yanzu baka ce wani abu tukuna. Ina fatan fahimta. So don haka su makiya addini suna so su rusa wannan ginshikin tukuna. Ina fatan fahimta. Idan aka kargaro aka zo cikin tabi'ai, ina fatan fahimta, sai ana neman irin su Imamu Shu'ba, ina fatan fahimta, Ibn Shihab bin Zuhri, wayannan mai sai ga suna caccaka su, suna cewa makaryata ne, wane ne wane ne, saboda idan ka rusa wayannan kuma ka rusa sunnan manzo Allah a lokacin. Idan ka zo tabi'in su Imam Malik suna nan suna caccakan Malik, har yanzu ba su daina ba. Mu a Najeriya Allah ya sa an fi ƙarfin su ne, Allah ya ƙara danne su yana su motsi. Akwai irin wannan tsinanin akwai sa yanzu a Najeriya. Muna nan su a Najeriya, amma sun noke ne saboda in suka yi magana za a jefa masu samfarin sakat, za a jefe su da karatu ta ko'ina. Ba ga malam gaba da ya dan fara ba, ai bai ji da daɗi ba ko? Yawwa, to shine suke tsoro. Shi dama ya yi jur'a ne wannan abun. Ina ba ɗaya? Yawwa, to kun fahimci wani abun ko? Haka in ka zo laman to sanda aka zo wanda ya masu kankan ya riƙe masu ya har yau suke ta nuku-nuku akan shi da tukun guni-guni akan shi shine Imam Bukhari. Imam Bukhari har abada yan bid'a kullum suna da surutu akan Imam Bukhari. Kuma har a nan ba mu da shi? Kuma ta dan gidan Malam Abubakar Gumi, Dr. Ahmad Gumi? Hmm? Akuna da abin da yake faɗa game da wane? Sahih Bukhari. Kai, gaskiya Dr. Gumi bai da hankali. Ubanka ya shafa shekaru, ubanka wanda malintar shi duk duniya an yarda da ita, ya shafa rayuwar shi yana kanta da Bukhari ɗin nan, a shahara a san da awashi da wannan abun, har ma da in aka ja Bukhari an ɗauka shi ne karatun Bukhari kaɗai. Kai ka zo ka ce wai bola ce, ubanka ya kantar da bola kenan. Ashe babanka kawai aikin banza yi ya karantar da banza kenan. Ɓanna kawai yayi kenan. Ina hankali cikin wannan maganar. To a cikin ƙasar Yarbawa akwai wani malami, Malam Abdullahi Adab Lori, wani babban malami ne na Yarbawa, shi ma ɗansa haka ya zama juye, shi ma yana nan ya base a Lagos, Malam Habibu, shi ma kullum suka shi Bukhari, ai Bukhari ba Qur'ani ba ne, ai wane ne wane ne, kullum kuma magana dai kenan. Ina fatan fahimta. Idan ka je kewaya jami'o'in ku nan wajajen na ƙasar nan, Faculty of Islamic Studies nan wajen, za ka samu da yawa masu irin wannan ra'ayoyin. Amma sai Allah ya sa a can jami'o'i kawai can suke gungunin su. Ina fatan fahimta. Da sun yi karo don ɗalibi Ahlus sunna wani salafi da sun fara magana ya jeho masu tambaya sai ga abin ya zama faɗa. Suna fara caccaka Bukhari aka ce amma algafata malam ai wani ya ce hadisi sai ga sun fara faɗa. Ai ne ne ai Bukhari wani ai ingancin akwai na ma'ana, akwai na kaza, akwai na kaza. Ina fatan fahimta. Me yasa? Saboda Imam Bukhari yayi ƙoƙari ya tattaro sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ijtihadi, ya tankada, ya rere, ya ware, ya karkade, ya aiki, ya tsaya gaban maqam Ibrahim ce ya jama'a musulmi, sai da aka zo aikin hajji fa ce wannan littafi na Bukhari gashi, Ku ɗauka ku yi aiki da shi gaba ɗaya. In an je lahira ku ci kuma na ku je ku kai Allah ku ce ga wanda ya sa mu aiki da wannan abu. Na lamunce muku ba shakka akai. Kuma malaman zamanin kaf akwai kurayen malamai a zamanin. Sai Imam Ahmad bin Hanbali suna nan a raye. Ina ba dan fahimta. Eh, irin su Yahya bin Ma'in wasu kuraye ne su ma a lokacin suna nan. Muslim din ma yana nan kura ne shi ma. Ga irin su Abu Hatim Razi. Ina fatan fahimta. Waɗanda kowanne in ka fara karatu kaga ya zo ya wuce ma bai ma tsaya ba za ka fara makyarkata. Amma duka suka kalla suka juya suka bi kwalafi suka ce kai yaron nan yayi daidai. Suka sa stamp akan yayi daidai. Kun fahimta? Aka wuce zamanin waɗannan su Imam Ahmad bin Hanbali. Ina fatan fahimta, irin su Abu Dauda, irin su Tirmidhi, irin su Nasa'i, sai Ibn Majah. Kai ka kallo waɗannan mutanen. Wai su ce littafi kaza ingantacce ne, kai kuma ka kalli ka ce a baka yadda ba. To kai awa in man da lalacewa duniya. Dan Allah ya sa Dangote, su Abdul Samad Buwa. Kun fahimta? Suna magattauna matsalar kuɗi. Kai da kai kirjalin yaro a baro a bakin titi. Dan Allah me zai kai ka sa baki? In ka sa baki me za a kalle ka? Sai ce to wannan wai mai kawo shi ma wannan ba ko kula ka bai kamata ma a yi ba. To idan irin su Abu Hatim Razi hadisai ne ƙwaranne ya jawo a cikin Muslim, ko Muslim ya gaya mai dalilin sasa a ciki, ba farauni ba, ya ce me yasa ka sa hadisin wani a ciki, me yasa ka sa hadisin wani a ciki, ba wai hadisin ba ne ma matsalar tukuna. Ina fatan fahimta. Amma Bukhari kam qad jawaza qantara. Haka aka zo zamani irin su Imam Ibn Abdul Barr Namari, isim Baihaqi, Ibn Hazm, duk kwalafaci Ibn Hazm shi ma haka ya sallama ya haƙura da sauransu. So ta yaya za a samu wasu wai shi yanzu wani wai kawai shi ya gama rawar sojan shi ya je ya koyi soka allura? Ina fatan fahimta. Ko ba haka ba? Allah Dr. Gumi da asibiti ya koma, anya a bashi asibiti ma yanzu kuwa? Allah da to akwai a mai da shi gidan soja, to kuma a soja a bashi bindiga, ai akwai matsala ne kenan. To me kamata yi? Kawai koma ya ta sallaci a masallaci shi kadai, bai kamata ya karantar da kowa ba. Ina fatan fahimta. So duk zamanin aka zo za ga akwai masu ƙoƙarin sukan wannan a'immatud din, a'immatu sunna, akwai masu sukan su. Don haka akwai littafi da Malam Mustapha Siba'i rubuta mai suna As-Sunna wa Makanatuha fi Tashri' Islami. Littafi ne ya zauna wani malamin sa ya masa huɗu ba ya caccaki Abu Huraira, Ibn Shihab az-Zuhri, Imam Malik, Imam Bukhari, suwaye, ya ce kaza, ya kace-kace da sunnan manzon Allah. Ya je shine rubuta naqadi akan wannan maganar, rubuta musulma littafin As-Sunna wa Makanatuha fi Tashri' Islami, gashi nan wancan na ƙarshe a wannan yellow ɗin nan. Ina fatan fahimta. Akwai tafai da aka rubuta difa'un anin sunna, kariya ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun fahimci abin ko? Don haka Abu Huraira sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu yake baya da masuka, sai dai yana damun yan bid'a saboda ya taro hadisan manzon Allah. Da ka zo da bid'a sai ya ce ai Abu Huraira ya wato hadisi kaza, ita kuma ta take bid'a ka, sai ka ce to kai baka da Abu Huraira ma kaza da kaza ne. In ba ku manta ba nan Zakzaky yau Abu Huraira wannan abun, wai hadisin zubab. Kun san hadisin zubab? Hadisin quda. Idza waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmishu thumma liyanzi'hu fa inna fi ahadi janahihi da'un wa fil akhar da'an wa fil akhar shifa. Ina fatan fahimta. To Abu Hurairah to wannan hadisi din Zakzaky da ya tashi inda zai soki Abu Hurairah ya rasa ta ko ina, wai sai ce wai wani hadisin ma to wai wani ne ya je bara, da ya je bara alazi wahidin ko ɗan ƙanzo, ka san ai tatsuniya tatsuniya mala. Wai sai aka ce to Abu Huraira ba abinci gidan sai dai wata fura kuma duk kudaje sun fada ciki. To wai Abu Huraira jin yunwa ya rasa da sai ce to ai to ku kawo haka nan. Wato ya ji kunya ka ce da shi ya sha, sai ce wato annabi ma ya ce idza waqa dhababu fi sharabi, ya ce to kun ji hadisin da ya fito, hadisin mayin wata ne. Wallahi da kuna jera wannan maganar, ina fata an fahimci wannan abin. Kasar ɗin nan yake wannan bayanin ya soki Abu Hurairah da shi. Kaga da a ce Zakzaky na da cikakken ilimi da bai faɗi wannan magana ba, saboda Sayyidina Ali dan Abi ya rubuta wannan hadisin shi ma, ba Abu Hurairah ka ya rubuta hadisin ba.
To in ya zama suka ga Abu Hurairah, kaga zama suka ga Aliyu kenan. To in ma da haka ne, sai zama credit ga Abu Hurairah kenan, tunda zamani yanzu ya zo ya tabbatar da cewa wannan abin da Abu Hurairah to bincike ya tabbatar da wannan, ashe ba ma kuda ba, akwai wasu dabbobin da wasu abin suke da irin waɗannan halittun, cewa suna ɗauke da cuta dafi, suna ɗauke da maganta tare da su. Ku je ku duba littafin Abdullah Bassam, sharhin da yawa Bulugul Maram, ya kawo irin waɗannan dabbobi ɗin, da littafin Subul Salami. Kun fahimta? Da littafin Al-Ijaz Ilmi na wasu malamai na suke ƴan ƙasar Saudiya suka na manta sunansu. Kaga ƙuda yana da wannan, kunama aka ce tana da wannan, da za ta sari mutum a kama ta a feɗe a manna a wajen, za ta zo yi wannan dafi ɗin. A macizai akwai masu irin wannan abubuwa ɗin, an masu dafi kenan. Ba wannan ma kaɗai kenan ma sai a zama kenan manzan Allah misali ya ba da wannan kawai, amma akwai wasu dabbobi masu wannan ɗin ma. To kaga da sai zama mene daraja ga Abu kenan. Wani malami dan ba musulmi ba ne a Misir je bincike kan kunda, sai ya gano wannan ilimin, sai kira conference, wai shi ya bincike. Kun fahimta? Da ya zo gama ya presenting, na ɗauki shekara 20 ina bincike, an yi kaza da kaza, my experimental first experimental wa so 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 kaza, duk ya gama. Sai wani kawai ce, to ai riga wata malamin wannan karatun tuntun mun san shi, hadisin Abu Hurairah ya karanta ci hadisi a ina wannan hadisi? Ya ce gashi na Abu Hurairah aka kawo littafi, ya ga dan sadara guda ɗaya ta gama binciken shi na shekaru. Ina fata an fahimta. Yawa, kaga da wa in tudi uhu dama ta hatadu, da ana bin manzon Allah, ana bin sunna, ba matsala. Eh, duk wannan crisis din da kaga duna ciki ba matsala za bu manzon Allah. Wallahi duk wannan kaya ne ko da za a manzon Allah biyayya ko shikenan, kamar ai ruwan ɗauke zaka gani. Dan Allah ya ce wa in tudiuhu tahtadu wa ma al rasuli illa al balagul mubin. Da za ku yi masa biya kun shiryu, kun samu tsira, amma ba zai tsasa ku ba, ba abin da ke sai da isa da sako a gare ku. Kuma Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba mu aika ka ba sai dai ka zama rahama ga talikai gaba ɗaya. Da aka wannan kafiri sai aka ce ya musulunta sakamakon wannan bincike da ya gani da aka gabatar masa na wannan hadisi. To kaga Abu Huraira ashe ba suka ya kamata ya samu ba. A kamar yadda a wannan hadisi Ausani Khalili, ashe abun yabo ne ga Abu Huraira, yadda yake kallon manzon Allah, san manzon Allah ya shiga jininsa da tsokarsa, ya mamaye ko ina, kamar yadda san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiga jikin mu da tsokar mu, ya mamaye mu gaba ɗaya. Allah samu dace. Jama'an fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. To wannan hadisi kamar da ji dalili akan sunnancin rakatul fajr, ai wannan wa take da suna salatul duha. Sannan wannan hadisi kuma da kaji an ba Abu Hurairah wasiya irin shi, za mu zo mu kanta Abu Darda manzo Allah ya masa wasiya da yin haka din kamar da kaji na Abu Huraira. Sannan Abu Dharr al-Ghifari shi ma manzon Allah duka ya masa wasiya cewa lalle kula da wannan abubuwa guda uku, kare wasa da su. Kun fahimta? Cikin hadisin da Imam Nasa'i ya rawaito a cikin Kitabu Siyami da isnadi ingantacce. Allah samu dace. To mu koma kan matani. Malam cewa qala haddathana Muhammad ibn Musanna wa ibn Bashar qala haddathana Muhammad bin Ja'far qala haddathana Shu'ba an Abbas al-Jurairi wa Abi Shimr ad-Dubai qala sami'na Aba Uthman an-Nahdi yuhaddithu an Abi Huraira an an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam bimithlihi. Malam cewa haddathana Muhammad bin Bashar, Malam Muhammad dan Bashar ya ba mu hadisi, Muhammad bin Musanna, Muhammad dan Musanna ba mu hadisi, wa ibn Bashar da dai Muhammad dan Bashar qala su bin suka ce haddathana Muhammad bin Ja'far, Malam Muhammad dan Ja'far wanda aka sai suna Gundar ko ya ba mu hadisi, qala haddathana Shu'ba, Shu'ba ba mu hadisi an Abbas al-Jurairi, daga Abbas al-Jurairi, wa Abi Shimrin ad-Dubai, da Abu Shimr ad-Dubai, qala su biyun suka ce ko qala suka ce sami'na Aba Uthman an-Nahdi, mun ji Abu Uthman an-Nahdi yuhaddis an Abi Huraira, yana kawo hadisi daga Abu Huraira, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, bi mithlihi, da irin hadisin Abu Tayyah wanda ya gabata daga shi Abu Usmana an-Nahdi din kenan. Jama'an fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Malam cewa haddathani Sulaiman bin Ma'bad qala haddathana Mu'alla ibn Asad qala haddathana Abdul Aziz bin Mukhtar عن عبد الله الداناجي قال حدثني أبو رافع الصائغ قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه قال أوصاني خليلي أبو القاسم بثلاث وذكر مثل حديث أبي عثمان عن أبي هريرة. مالتي سليمان بن معبد يا بام حديثي قال حدثنا معلى بن أسد، معلى بن أسد يا بام حديثي قال حدثنا عبد العزيز بن مختار، عبد العزيز بن مختار يا بام حديثي عن عبد الله الداناجي، daga malam Abdullahi Addanaji. Shi wannan Abdullahi Addanaji ɗin nan, Danaj suna ne na mene? Ma'ana laƙabi ne gare shi da yaren Farisanci, ma'ana al'alim. Addanaj a yaren Farisawa ‘yan Iran kenan, sunan shi mene? Al'alim kenan. Asalin sunan shi Abdullahi ibn Fairuz. Da kaje Fairuz ƙarzama da aka dama sunan ‘yan Iraniyawa ne a wancan lokaci din. To shi kuma yake cewa haddasana Abu Rafi Sa'ig, Abu Rafi As-Sa'ig ya ba mu hadisi qala sami'tu Abu Huraira, ya ce na ji Abu Huraira qala ya ce ausani khalili Abul Qasim bi thalathin, masoyina abun kaunata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wasiya, baban Qasimin wasiya da abu guda uku. Fa zakara mithla hadith Abi Uthmana, sai ambaci irin hadisin Abu Uthmana an Abi Huraira, daga Abu Huraira dai. Don an fahimci wani abun ko? Allah samu dace. To malam ke tawo haddathani Harun bin Abdullah wa Muhammad bin Rafi'in qala haddathana Ibn Abi Fudaykin an Dhahhak bin Uthmana an Ibrahima an Abdullah bin Hunain an Abi Murra maula Ummi Hani an Abi Darda'i qala awsani habibi sallallahu alaihi wa sallama بثلاث لن أدعهن ما عشت بصيام 3 أيام من كل شهر وصلاة الضحى وبألا أنام حتى أوتر. Malam ce haddathani Harun bin Abdullah, malam Harun dan Abdullahi ya ba mu hadisi, ana ce Abbazaz, wa Muhammad bin Rafi, da Muhammad dan Rafi, qala sun kace haddathana bin Abi Fudaykin, ibn Abi Fudaykin ya ba mu hadisi, sunan shi Muhammad ibn Isma'il ibn Abi Fudaykin. An fahimta ko? Yace an Ibrahim bin Abdullah bin Hunain, daga Ibrahim dan Abdullah dan Hunain, an Abi Murra, daga Abi Murra maula Ummi Hani, barran ba na Ummu Hani, an Abi Darda, daga Abi Darda ya qala awsani habibi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, masoyina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya mun wasiya bi thalathin, da abubuwa guda uku, lan ad'uhunna ma ishtu, mataka ina raye ba zan ba su ba, shine lan ad'uhunna, fau fau ba zan ba su ba ina inda ina da rai. Bi siyami thalathati ayyamin kulli shahrin, ya mun wasiya da kula da azumi uku kullum duk wata, wa salati duha, da sallar warha, wa bi Allah anama hatta utira, kuma cewa kada in bacci sai na yi wutiri. Jama'an fanci wani abun ko? To Allah sa mu dace. To wannan hadisi irin dai na Abu Huraira da ya gabata kenan. Mun ji wannan ruwa Abu Darda'i, kuma aka yi ga Abu Zarri. Wannan yana da muhimmancin wannan ibadu da ya kamata a kula da su. Don haka ina maka nasiha kada ke saurare da ni kaina cewa kai ma ka ɗauki wannan, musamman in baka da ƙarfin biya ibada fiye da haka. Shine mene? Wannan da ƙarfin azumi Litinin da Alhamis ya kula da shi. Wannan da ƙarfin azumin Annabi Dawud alaihi salam ya kula da shi. Wanda kuma ya zama kasalalle karkaf sai ya kula da wannan guda uku. Ko dai ka yi su a farkon wata, ko a tsakiya, ko a ƙarshe, ko kuma ka bari mene a farkon wata kai guda ɗaya, tsakiya ga guda ɗaya, a ƙarshen wata goman farko, goma na tsaya, goma na ƙarshe kai ɗaya guda ɗaya. Kadda ya kai ɗan uwa ka gaza daga wannan halin. Ina fata mun fahimci wannan abun. Sannan ya kai ɗan uwa, kar ka gaza yin warha, ko da baka dawoma ba, kamar da Allah manzo Allah bai dawoma akan ta ba. To amma dai kar ka gaza, ka ringa yi, ka ringa yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sai ka ɗan huta kwana 2, sai ka ɗan ci gaba. Yayin ka kamata a kula da wannan abun. Kun ji wasiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ku ƴan salafiya, ina in mun ga hadisi, to ga wasiyar manzon Allah. In dai salafiyancinka da gaske ne, to yanzu ka samu aikin yi. Amma in kuma tatsuniya ce, shikenan, sai ka ji kawai, sai ka mai da shi labari kawai ka aje, shikenan. Ina fata mun fahimci wannan abin. Sannan daga cikin wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kar kai wasa, kar kai sakaci da wutiri. Kun gane ko? Idan har ka san ba za ka iya tashi dare kai sallar wutiri ba, kai sallar dare, to kai ɗauki wannan matakin. In ka koma gida kafin ka kwanta, kai na fulfulinka ka kwanta. Kai in ma ta kace ba za ka iya ban ka je gidan za ka yi kasala, to ana gama sallar isha tashi kai na fulfulinka. Kai in ta kage ma gaba ɗaya zama ba za ka iya ba Raka kai a cikin sahabbai akwai mai raka guda ɗaya. Shine Muawiya bin Abi Sufyan, raka ɗaya yake yi. Da ana gama sallar isha sai raka ɗaya sai tafi abin shi. Aka kawo Abdullah dan Abbas gulma cewa to ga Muawiya fa sallah wutiri raka ɗaya yake yi. Na ba ya ce a to sunnan manzon Allah ce, annabi ya ba dama. Kuma to annabi ya ce man ahabba an yutira bi mene bi tis'in falyaf'al ko wa man ahabba an yutira bi sab'in haizo man ahabba an yutira bi wahidatin falyaf'al. Da haka bai laifi ba. To kar ka sake dai a ce ana samun omission na wutiri a rayuwarka, don ba ƙaramar asara ba ce. Na fata an fahimci wannan abun. Kun san abun mamaki ne ko? Wallahi wancan yan uwa mata sun fi yawa cikin mu ƙoƙarin ibada irin wannan. Zaka samu wata ba ta wasa da walha, wata kullun sai ta tashi. Akwai karar da aka kama wata mijin ne yake faɗa dan me take tashi mai tana sallah da dare. Nace ikon Allah kuma. Kaji shi da annabi yake cewa idan ya tashi yayi ibada ƙarshen dare ya tashe ta te bacci, sai a rubuta cikin minal qanitina ko? Za a rubuta cikin masu bauta da yawa in aka sa su. Azzakirullah kathiran shi aka ce mata fa, amma yau ta tashi tana sallah ma bata tashe shi ba, amma ya kama faɗa dan me take sallah da dare. Ka ji goga kenan mala. Allah shi kiyaye. Da haka ina kaina nasiha da kai uwa mu dage ƙwarai da gaske da kula da wannan wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Malai ce babul hathi ala rak'atil fajri wat takhfifi fihima. Babu zai mana bayani kwadaitarwa akan kula da rak'atul fajri sannan da takhfifi fihima, sauƙaƙawa a cikin su, ke zama suna da tsawo sosai, wa bayani fadlihima, sannan babu zai ma bayanin falalar raka'atainil fajri ko raka'atayil fajri. Kun gane ko? Da haka haka ake kanta wannan raka'atayil fajri, amma an saba a baki ana cewa mene? Raka'atanil fajri ko? Ko? To kuskure ne a larabce fa. Raka'atanil fajri kuskure, sai da kace raka'atal fajri. Raka'atal fajri. In kuma a halin nasaba ne ko jira sai kace mene? Raka'atayil fajri. Da haka anan su ce babul hathi ala harfi jarin raka'ataini ya kamata zama. Raka'atayn ism musanna majrurun bimadha? Eh? Majrurun bimadha? Bil ya ya akhi. Na fatan fahimta. Ko kuma raka'atayn ism musanna majrurun bil ya'i ko? Na fatan fahimta. Yawwa, to wannan nun ke gaba fa raka'ataini, to nunun ta ism musanna da jam'u zakar salim ana sa su ne li jabarul wahadi, kamar da Imam Hariri ke faɗa. Wa tasqutu dunani fil idafa nahwu laqitu sakinir rasafa. Ina fatan fahimta. To ana cire su. Da haka a nan da aka ce raka'ataini, to tunda an idafa ka kuma ta Hariri ya ce mene? Wa tasqutu nunani fil idafa nahwu laqitu sakinina, amma sai aka ce sakini ar-rasafa, aka cire ita nunun din. Da haka nan raka'atayil fajri ba ka ce raka'atayil fajri ba. An gane ku? To Allah samu dace. In kuma halin nasaba ne sai ka ce hatani raka'atal, ba ka ce raka'atanil fajri ba. Wannan nahau ne gashi nan, ina fatan fahimta. Allah samu dace. Wa takfifi fihi ma, sannan kuma ana so a sauƙaƙa a cikin su, wa bayanu fadlihi ma, da bayanin falalar waɗannan salloli na wato raka'atul fajr din. Allah samu dace. Malik ce qala haddathana Yahya bin Yahya qala qara'tu ala Malikin an Nafi'in an ibn Umara an Hafsa Ummul mu'minina anna Hafsa Ummul mu'minina akhbarathu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kana idza sakata al-mu'adhdhin min al-adhan li salati as-subhi wa ba da as-subhu raka'a raka'atayn khafifatayn qabla an tuqama as-salatu. Malik haddathana Yahya bin Yahya, Malam Yahya dan Yahya ba mu hadisi, qala qara'tu ala Malikin, ke na karatu wajen Imam Malik, an Nafi daga Nafi, an Ibn Umar ga Ibn Umar, anna Hafsata Ummul mu'minina. Kun ga nace Ummul mu'minina, ka kuskure wajen karantawa ko? Ba ma me yasa zama anna Hafsata Ummul mu'minina ya zama Ummul mu'minina kuskure? Eh, saboda mene? Allah muku albarka. Badal ne na mene? Na Hafsa.
Wal Hafsatu mansubatun bimadha? Bi anna. Wa anna harfu ismu nasabin wa tawkidin, alaysa kadhalik? Anna harfu nasabin wa tawkidin. Anna Hafsa, sai a ce mene? Umma almu'minina. Amma da ta kai an Hafsata, ya za a ce kenan kuma? A an ce an Hafsata fa, sai a ce Ummul mu'minina ko Ummul mu'minina, ko an Hafsati za a ce? Eh, Hafsata za a ce ko? Me yasa to? Mamnu'un min sarfi limadha? Lil alamiyya wa ta'anis. Ko ba haka ba? Lil alamiyya wa ta'anis, li'anna ism muannath wa huwa alamun. Fahimtum hadha? Wa idha ijtama hadha nisatani sifatani mana al ismu min at-tasrif. An fahimci wannan abun ko? To amma fi mahallin jarri ne, don haka badal ɗin sai ɗauki asalin wasan da ya kamata ɗauka, sai zama an Hafsata ummil mu'minina. Ba ka ce Ummul mu'minina, ka ce kalli wasalin ta ɗin ba. Ta mun fahimci wannan abun ko? To Allah sa mu dace. Sai Malik ya ce an Hafsa Ummul mu'minina anna Hafsa akhbaratu, ta ba shi hadisi cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana idza sakata al mu'adhdhin, lalle manzon Allah sallallahu ya kasance idan mai kiran sallah yayi shiru, min adhani li salati subhi, daga kiran sallah na sallah asuba, wa ba da as-subh, ay wa zahara subh, ba ba da ba bada'a ba, ba da daban bada'a daban ko? Bada'a farawa, ba da ya bayyana, ai zahara ko? Wa ba da lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibuna, wa ba da lahum sayyi'atu ma kasabu wa haqa bihim. Allah ka tsare mu. La haula wala quwwata illa billah. Sai ce wa ba da subu, sai al-suba ta bayyana, raka'a raka'atayn, manzon Allah sai ya tashi raka'a guda biyu, khafifatayn, masu sauƙi guda biyu, qabla an tuqama salatu, kafin a tada iqamar sallar da za a yi ta asuba din. Jama'a, na fata an fahimci wannan abun. To ina ganin za mu karanci hadisan babun, sai mu biyo su baya da tattaunawa gaba ɗaya insha Allah ta'ala. Malin cewa haddathana ibn Yahya wa Qutaybah bin Sa'id wa ibn Rumh an Layth bin Sa'd wa hawwala sanad, qala haddathani Zuhair bin Harb wa Ubaydullah bin Sa'd qala haddathana Yahya an Ubaydillah wa hawwala sanad, qala haddathani Zuhair bin Harb haddathana Isma'il an Ayyuba, kulluhum an Nafi'in bihadha al-isnad kama qala Malik. Malik haddathana ibn Yahya, Malam Yahya dan Yahya ba hadisi, wa Qutaybah bin Sa'id, wa Qutayba da Malam Qutayba dan Sa'id, wa ibn Rumh da ibn Rumh, shine Muhammad ibn Rumh ibn Muhajir. Kun fahimta? Yace an Laythi ibn Sa'ad, daga Layth dan Sa'ad, wa hawwala sanad. Muslim ya sake tsallakawa zuwa wata makaranta, ya ce wa haddathani Zuhair bin Harbin, Malam Zuhair dan Harbi Abu Khaythama ya ba mu hadisi, shi kuma ya ce haddathana Isma'ilu, Malam Isma'ilu ya ba mu hadisi, shi kuma ya ce mene? Qala, su bin suka ce ko a an Ayyuba ko da an yi tsallake ko yawa. Yace wa Ubaidullah bin Sa'id, da Ubaidullah din sai kala suka ce haddathana bi Yahya, suka ce Yahya ba mu hadisi an Ubaidullah, daga Ubaidullah, wa hawwala sanan. Muslim ya sake ihala ya koma cewa haddasani Zuhair bin Harb, Zuhair dan Harb ya ba mu hadisi, qala haddathana Isma'il, ce Isma'il ya ba mu hadisi an Ayyuba, daga Ayyuba, kulluhum an Nafi, dukkan su daga Nafi, bi hadal isnad, wannan isnadi, kama qala Malikun, kamar yadda Imam Malik ya faɗa cewa idan aka kira sallah aka gama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai sallah raka'a biyu kafin a tada sallah, yana sauƙaƙa su kuma. Malin cewa haddasani Ahmad bin Abdullah bin Hakam qala haddathana Muhammad bin Ja'far qala haddathana Shu'ba an Zaid bin Muhammad qala sami'tu Nafi'an yuhaddithu an ibn Umar an Hafsata qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama idza tala'a al-fajr la yusalli illa rak'atayn khafifatayn. Malin cewa haddasani Ahmad bin Abdullah bin Hakam, Ahmad dan Abdullah dan Hakam ya ba mu hadisi, qala haddathana Muhammad ibn Ja'far, Malam Muhammad dan Ja'far ya ba mu hadisi, qala haddathana Shu'ba, Malam Shu'ba dan Hajjaj ya ba mu hadisi, an Zaid bin Muhammadin, daga Zaid ibn Muhammad ibn Abdullah Ibn Umar ibn Khattab al-Madani. Wannan Zaidu dan Muhammad dan Abdullahi kenan, dan Umar ko? Shi kuma ya ce qala sami'tu Nafi'a, na ji Nafi'u Yuhaddithu an Ibn Umara, yana ba mu hadisi ga Abdullah dan Umar, an Hafsata, daga Hafsa, qalat, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance idza tala al-fajr, idan al-fajr ya riga ya keto, la yusalli illa raka'ataini khafifataini, baya ƙara yin wata sallah ta nafila sai da kawai guda biyu masu sauƙi kawai, su ne raka'atul fajr. Wa haddathana Ishaq ibn Ibrahima qala akhbarana Nadar qala haddathana Shu'ba bi hadha al-isnad mithlahu. Yace haddathanahu Ishaq ibn Ibrahima, mala Ishaq dan Ibrahim ya ba mu hadisi, wa kenan? Eh, Ibn Rawiya kenan, al-Hanzali ko. Qala akhbarana Nadar, ya ce Nadar ya ba mu hadisi, ya ce haddathana Nadar ibn Shumail, Nadar dan Shumail ya ba mu hadisi. Qala haddathana Shuba, ya ce Shuba ba mu hadisi bi hadha al-isnadi, da wannan isnadi da gabata na Zaid dan Muhammad kenan, mislahu, irin wannan ma'ana keke da keke. Malai cewa haddathana Muhammad bin Abbad qala haddathana Sufyan an Amr an Zuhri an Salim an abihi akhbaratni Hafsa anna an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama kana idha adaa lahu al-fajr salla rak'atayn. Malai cewa haddathana Muhammad bin Abbad, Malam Muhammad dan Abbad ya ba mu hadisi, qala haddathana Sufyanu, ya ce Malam Sufyan dan Uyayna ya ba mu hadisi, an Amr, daga Amr, an Zuhri, daga Zuhri, an Salim, daga Salim, an Abi, daga babansa, akhbaratni Hafsa, baban nashi Abdullah dan Wake ne, cewa ma Hafsa yayata ta bani hadisi, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana idza adaa lahu al-fajr, idan alfajir haskaka masa ya gan shi ya fito kenan. Kaga kenan ana so ka tabbatar da fito alfajir. Ina fatan fahimci wannan abun kafin kai da yana ga cin wajen da ake zamewa ƙwarai da gaskiya, musamman ladan mu na wannan zamani din, za ka samu cewa da yawansu ba san alfajir din ba, kuma ba su da wani jin consciousness akan damuwa game da me kenan lokacin sallar mutane. Kawai zai duba agogo ne kawai, ko in ta gama yana gan yayi kawai sai kala muku kiran sallah. Ina fatan fahimta. Da haka wanda ke azumi sai ya aje sahur ɗinsa, wanda ke kaza sai ya kama sallah alfajari. Wannan yana ga cin kurakurai. In kuma ta a Kitabul Azan mun faɗaka sosai, wayannan salloli suna fama da matsaloli, musamman sallar asuba da sallar wanne isha, suna fama da matsalolin kula da lokacin, suna dan wani bai san shafaki ba. Ita kuma sallar isha ba a yi sai shafaki ya ɓace. Ina fatan fahimta. Amma wani kawai dama ba inda ya koyi kiran sallah ɗin, kawai karambani ne, ya ga ana yi shikenan, musamman lokacin lasifika ɗin nan. Don wani shi Allah ya jarabce shi aje yana magana. Ina fatan fahimta. Yawwa, baka wani ana yi wai in aka ce kira su ce ko ba sa so, yana fa kiran sallan fa. Allah ya kyauta. Kun fahimta? To dole sai an tabbatar da alfiji ya ke abin nan. Har mun yi wa'azi a lokacin da sai aka ban sani ko sun gyara ba, masallacin dandali wajen masallacin Ijaba. Idan aka yi magariba masallacin Ijaba yanzu, in ka juya in ka waigo ba ma ka ta an fara da iqama ta isha. Kana ba da tabala minti 15 zaka dawo ka tada an fara isha. Kuma sai ga mutane daga Zaria, daga Sabon Gari, daga Tinyukun, duk sun ɗin wasu jama'a an je an jira, ana zuwa kawai shikenan sai wai ana yin sallah da wuri. To wannan fa mugun jahilci ne bayyana cikin al'ummar mu fa. Mugun jahilci. In ba manta ba an makanta a baya cewa a lokutan sallah cewa menene ita sallar isha ma fa an fi so a kai ta cikin dare ne. To amma tun da jahilci ya mamaye ƙwaƙwalwar mutanen mu, sai zama wasu sun fi so ina ne ake da wurwuri. Ai marmaza a gama a wasu tafi kawai shikenan. Wannan kuskure ne kuma da jahilci ƙwarai da gaske. Haka sallar asuba, idan ka tsaya ka ji kiran sallar asuba, in ka je ka ce ala gafarta lan ina alfijir din, to sai ce ka zo kai mai ƙure. Ina fatan fahimta, ka zo kai mai ƙure. A'a, ba ƙure ba ne, ina so ka koya min ne ni ma wata sai ai shi bai sani ba ƙarfe nawa aka ce ai akwai to kalanda na ga muku ba dalili bace. Kalanda ba dalili bace, ko ta Saudiya ce kuwa ko ta ina ce ba dalili bace. Ina fatan dan haka koya ake. In ka je Iziya za a koya maka lokutan sallah, in ka je Iziya Risala za a koya maka, duk littafan mu ana kantar da lokutan sallah. Muwatta Maliki ma me farkon babunta? Babu qutis salati, lokacin sallah aka fara da shi.
To kaga ce dan malikiya ne kai, za ku mutu ku ƴan, amma baka kula da maliki kanta a malikiya. Da'awa ta yi mana yawa cikin al'ummar mu. Ni dan malikiya ne, amma ga malikiya aje. Ni salafiya ne, amma kuma ga salafiyancin ya aje. Ni wane ne, gashi ya aje. Ni sufi ne, amma kuma mugu ne. Ina fatan fahimta. Ya iya cin haram. Sufin da in gaskiya ne sufancin da an ce bola suke zuwa su nemi abinci su ci. Haka aka ce Ibrahim Adham aka ce, ko ba haka ba? Wai ya je bola yana tsintar abinci sai kare hon hon mai ce a yi haƙuri. Ci gaban kan ci gabana. Me zafi? Ina fatan fahimta. Ina ma'asharar sufaye? To a zo a kwatanta sufanci mu gani. Amma kai ka ce kai sufi ne malam, account ɗaya an je biliyan kaza, an ba da kuɗi ka zuba mu daidai ka aje ka cinye kai kaɗai, ka ce su ƙaro ka ƙara. Ha, Allah, da'awa ta yawa a cikin mutane, da'awa ta ƙarya. Abun baƙin ciki ne. Ina fatan fa zaka ji muna magana rimi-rimi amma aiki zero. Akwai magana ko sai a cikin mutane. Dama annabi ya faɗa ƙarshe zamani dama ce za a zo magana za ta yi wa aiki zai kaɗan. Zaka mutane za su cika magana, za a cika magana, amma ka zo wajen aiki za ka same su jubana, sun koma gefe kawai. Allah da shi kyauta. Don haka ya ko ƴan uwa mu kula da wani lokuta na sallah ɗin. Kar ka je ka fara aiki baka sani ba, kamar da muke malaka walahi law an yaf'ala filan hatta ya alama hukumar lafi, sai ka san hukuncin Allah cikin wannan abu tukuna. Allah samu dace. Don haka manzon Allah shi kanshi baya sallah, kana idza adaa lahu al-fajr, idan al-fajr yake haska masa, to har gar ka bari sai ya bayyana, baka da shakka da kai kana shakka eh ya fito ko eh to ina ganin kaman ya fito. To in dai kana cewa kana ganin kaman ya fito, bai fito din ba ne. Ina fatan ban to ka bari ka kai sallah din sai in ka tabbatar da fitowar tukuna. Ko abinci kake na sahur, eh alfajir yake to kai eh to wallahi gashi dai kaman ya fito ka bai fito ba, ci gaba da cin abincin sahur ɗinka kawai. Ina fatan fahimta, bai fito ba. In ya bayyana fa haskaka to shikenan sai ka dakata. Allah samu dace. Za mu ja burki a nan insha Allah ta'ala, sai Allah kai mu gobe. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukan mu da kurakuran mu kuma Allah mu ka yafe mana. Allah ka sa aljanna firdaus mu kuma gare mu. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu da malamanmu da malamanmu da kakanninmu da al'ummar musulmi gaba ɗaya. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.